Cucu a gaban kotu bisa zargin kashe Nafi'u Gwarando. Idan dai ba ku manta ba, a satin da muke ban kwana da shi ne kuka samu labarin kashe Nafi'u Gwarando, wanda aka yi bincike aka gano cewa tsohon saurayin Hafsat ne. Asirin ya tonu ne bayan Hafsat ɗin ta caccakawa Nafi'un wuƙa har ya ce gagarin kunan. Ta kira mijinta ta sanar da shi, shi ma ya kira wani malami, suka zo suka mai sutura domin su je su binne shi ba tare da an san abin da ya faru ba. Hakan kuwa aka yi, sai da aka kira mahaifin Nafi'u. Nan take 'yan sanda suka samu rahoto, yayin da aka yi ta bakin Hafsat ɗin ta bayyana cewa ta zo kashe kanta ne, sai ya hana ta. Bayan ya ajiye wukar a gefe ya kwanta bacci, sai ta ɗauka ta caccaka mishi. A yau 27 ga watan 12 na shekarar 2023 an zauna zaman kotu na farko, yayin da aka samu lauyan da ya tsaya mata, wanda lauyan ya bayyana cewa shi lauyan family ne, zai iya tsayawa kowa ta ɓangaren Nafi'in da kuma su ɓangaren Hafsat ɗin. Sai dai a tuhuma ta farko da aka karanto mata, Hafsat ɗin ta bayyana cewa ta zo kashe kanta ne, amma tuhuma ta biyu na kashe Nafi'u ta ce sam bata aikata ba. Ga dai ƙarin bayani daga bakin lauyan nasu.
Sunana Barista IBCD, kuma ni ne lauyan familin da wannan iftila'i ya faru a cikinsa.
Wanda aka kashe ko wanda suka kashe?
Wanda aka kashe da su waɗanda suka yi kisan. Domin ni na san su ne ma a dalilin shi wanda aka kashe.
Nafi'u.
To amma To amma a yau wa yake tsayawa a yau?
Nafi'u. Kuma wato shi ya zo ya same ni, ya gabatar da su a matsayin 'yan uwansa a guri na, suka kuma buɗe fayil. Kuma wannan ba shi ne karo na farko da na tsaya musu a kotu.
Yau wa kake kariya?
Abubuwansu da suke faruwa ni nake kula musu da shi.
Wa yake karewa a yau?
Yau mun tsaya ne domin tabbatar da adalci. Mu a matsayinmu na lauyoyi muna haskawa kotu fitila ne domin tabbatar da adalci. Shi FIR ɗin guda biyu ce. Ɗaya ana tuhumar mijinta da wani malami da kuma wani wanda suka ake tuhumar su da haɗin kai da ɓoye laifi da kuma ba da labarin karya, wanda kuma aka karanta musu suka musa. Kasancewa wannan laifi da ake tuhumarsu a gaban wannan kotu, kotu tana da damar ta ba da su beli. Mun kuma nemi belin su, amma su masu gabatar da kara sun ce a ba su dama su kalli gaba ɗaya case da yaron domin su zo su faɗi nasu ra'ayin a ɓangaren. Ɗaya ɓangaren ita kaɗai ake caji, domin ita kaɗai ake zargin ta aikata wannan kisan kan. Saboda haka a irin wannan laifin capital offense ake kiransa. Dole ne sai da lawyer. Ko ba ta da lawyer, a matsayin ni family lawyer ne, dole sai an nemo wani lawyer ko na gwamnati inda zai tsaya mata, domin abin da kotu za ta je ta tsatsefe ta tabbata an ba ta duk wannan damammaki sannan a yi mata hukunci.
Nata guda nawa ne ta naki guda nawa ne ta tuhuma da ake mata? Guda nawa tuhuma da ake mata? Guda nawa ce?
Ita tuhuma ce ta yunkurin kashe kanta da kuma kashe wani.
Sashin?
Sashin yana cikin FIR, kuma da aka karanta mata ta amsa laifin farko, da na biyu kuma ta musa. Saboda haka mu a matsayinmu na lauyoyi ƙoƙarinmu muke yi mu dai mu tabbatar da an yi adalci akan kowa. Shi justice is not a one way traffic. Dole a yi wa society adalci da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Dole ne a yi wa shi wanda aka kashe adalci. Sannan dole ne ita ma kotu ta bi duk matakai domin tabbatar da cewa laifin da ta aikata a ta girba abin ta. Mu ba muna tsayawa ba ne don abin da ka ji mutane wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. Amma gaskiya mu adalci muke tsayawa, ba wai siding wani ba.
Sunana Barista Alex Abdullahi.
Kai ne lauyan?
Ni ne lauyan ɗaya daga cikin wayanda ake tuhuma a wannan shari'a.
Wa kenan?
Shi ne Malam Sidi.
To gashi an zo kotu an gurfanar da su da ake tuhumar su, me ya faru daga ɓangaren?
To abin da ya faru dai shi ana tuhumarsa da haɗa baki da ɓoye laifi da kuma ba da jawabi wanda yake ba na daidai ba. Kuma ya musa wannan tuhuma da ake masa, amma lauyoyin gwamnati sun ce suna da shaidu da za su gabatar, don haka kotu sai ta ɗaga zuwa 8 ga wata don su gabatar da shaidunsu. Mun kuma mun roƙi kotu ta ba da beli, da kotun ta dakata zuwa 8 ga wata domin lauyoyin gwamnati su nazarci case diary su gani za su soki neman belin namu ko ba za su soka ba.
To gashi misali an kawo su gaban kotu an raba takardar tuhumar kowane tasa daban. Ya kuke kallon wannan abin? Ko a gurin ku yayi haka?
Eh, wannan babban nasara ce ta raba musu takardar tuhuma.
Saboda su ba su yi laifin kisa. Don haka gwamnati ta yi musu adalci, su ba a caje su da laifin kisa ba, kuma ba a haɗa su da wacce ake caja da laifin kisa ba. Don haka wannan ba ƙaramin nasara ba ce a gare su, kuma hakan ya nuna cewa ana bin abubuwan bisa adalci matuƙa da gaske.
Nafi'u saurayin Hafsat ne. Ga yadda bincike ya tabbatar mun kan labarin Nafi'u da Hafsat. Nafi'u saurayin Hafsat ne da jimawa. Bayan Hafsat ta yi aure shine suka haɗa kai suka fara kasuwanci tare da Nafi'u, kuma Allah ya ba su sa'a suka samu kuɗi masu yawa har ita Hafsat ta buɗe shago a Zoo Road. Hafsat da mijinta Ɗayyabu suna zama a wani ƙaramin gida, sai Allah ya buɗe mijin ya samu ya gina babban gida kafin su koma can da zama tare da matarsa. Kafin nan ita Hafsat ta riga ta haɗa mijin nata da Nafi'u, sun saba har ya zama kamar ɗan uwa, suna harkoki tare ba tare da mijin ya san abin da ke tsakanin matarsa da Nafi'u ba. A lokacin da su Hafsa za su tare a sabon gidansu, shi ne ce dole sai dai a koma sabon gida tare da Nafi'u. Haka kuma aka yi, dole mijin ya amince, an ce yana tsoronta kasancewar ta fi shi kuɗi. Da iyayen Nafi'u suka zo Kano daga Bauchi, sai Nafi'u ya gabatar da iyayen nasa ga Ɗayyabu mijin Hafsat a matsayin mai gidansa ne na kasuwanci. Ba kowa ya san cewa Nafi'u saurayin Hafsat ba ne sai abokan Nafi'u ɗin da ƙawayenta na kusa. Ana zargin yaron da Hafsat ta haifa ɗan Nafi'u ne domin suna kama sosai. An ce ko ina Hafsat za ta tafi tare suke tafiya da Nafi'u har umara, kuma mijin yana kallo ba tare da ya ce komai ba. Dalilin wannan rigima da ya sa Hafsat ta kai kashe Nafi'u shine Nafi'u ne ya faɗa wa Hafsat cewa zai yi aure. Ya samu wata mata aure tun lokacin shine ba a sake zaman lafiya ba tsakanin Hafsat da Nafi'u. Allah ne ya taimaka mijin, tabbas da shine zai kasance gawa bisa wannan dalilin. Soyayya da ke tsakanin Nafi'u da Hafsat, yanzu dai Hafsat ta kashe Nafi'u. Allah ya ji kansa da rahama. Jama'a, dan Allah ya kiyaye dokar Allah a zaman aure. Idan ba haka ba bala'i zai ci gaba da faruwa tsakanin al'umma. Ga abu da ɗan uwansa ya faɗa. Ɗan uwana ne na jini kuma ƙani yake a gare ni. Ya gamu da ajalinsa ne a jihar Kano, ƙaramar hukumar Tarauni, cikin unguwa uku. Abokinsa da matar abokinsa da matar abokin nasa su suka shirya komai da kansu, kuma matar ta amsa yi masa kisan gilla. Matar ta amsa da bakinta ita ta caccaka masa wuƙa wuya da ƙahon zuciya da kuma gefen cikinsa har ya mutu. Yanzu haka mutum uku suna hannun jami'an tsaro, mijin da matar da kuma wanda ya tattare shi ya sa alkafani da sunan ya masa wanka. Hoton yana da ɗaga hankali. Allah ya kare mu da miyagun mutane masu hasada sharrin aikata mummunan abu ya shiga tsakanin nagari.